Assalamu alaikum. Wanga groupe mai daraja Ahalul, barkanmu da wuni. Ya rana yau Lahadi, na shigo in gaishe ku, kuma na shigo in ɗan ba da nau kwatance bisa kan wannan régionalisation kin da ake son a yi. Na saurari mutane da yawa, so kowa na kawo nashi lamari, nashi hankali, nashi cinka biskan wannan tahiya. To, lalle ita régionalisation shinhiɗa ce mai daraja wadda za ta kiyayewa da lahiyar jama'a, sécurité kinsu, kuma za a taƙaita aiki na ba da hukumci ko takardu bisa kan jama'a. Tana da ma'ana ƙwarai, za a rage ma jama'a zarganiya ta tahiya nesa don neman wata takarda, wadda ta shahi permis ne, wadda ta shahi passeport ne, wadda ta shahi ina abubuwa diya. Kenan za a kawo rundunar iko kusan jama'a. Tunda dai kun san ita tahiyar al'umma game da ikon da ka jagorancin, ya kamata a ce iko ya sauƙaƙa ma al'umma, ya rage mata wata zarganiya wadda ba sai ta sha wahala ba neman lamari na abun ikon nan. Na ɗai. To, mu Niger da za a ga régionalisation sai mu ce alhamdulillah. Saboda mi? Saboda na ɗaya dai Niger, tubarkalla, ƙasa ce mai bala'in yawa. Malam, kana Yamai ka tsinka inda Bilma take. Ba ƙaramin tahiya ba ne. Niger tana da yawa. To kaga na ɗai a yi gurbi-gurbi na iko wanda zai sauƙaƙa jidali ga jama'a biskan neman wasu takardu na bariki. Na biyu, iko ya yo kusan jama'a don ya kare ta, don ya tsara ta ta bunƙasa arziki, shina da wajabi. Tunda duk yadda muka yi shekaru da shekaru, wannan shinhiɗa iko da muke cikin shi, wani département, wani arrondissement, wani région, shinhiɗan nasaru ne. Ba shinhiɗa ba ce wadda za ta girka zamantakewa da kiyayewa da bunƙasa arzikin ƙasa. An yi ta dai saboda a ruɗar da jama'a don ga su bi hanyar za ta hiddo su cikin bala'in talauci. Kuma wannan Horanshi ne ke yin haka don saboda abun ya yi mata unhwani fiye da mu. Ƙasarmu Nijar ƙasa ce wadda alhamdulillah tun tashin farin Allah ya ba mu basira wadda bisa kanta muna iya mu bunƙasa arzikinmu. Me nake nuhi? Kakin a mai da hankali ga tono arzikin ƙasa, ka wasu uranium, ka wasu petrol, ka wasu zinariya. Ginshiƙi ne waɗannan masu arzikatar da ƙasa. To kakin a yi wannan ma, da kwai ginshiƙi waɗanda kowa ya sani dalilin su sai ƙasa ta yi arziki. To Nijar duk tana da su. Ginshiƙi uku. Na ɗaya, da kwai dangin noma, ga dangin kiwo, ga dangin kasuwanci. Wannan ginshiƙi uku suna iya in ƙasa ta riƙe su ta bunƙasa su, sai ƙasa ta yi arziki dalilinsu. Yanzu a cikin duniya, ko Amurka a can da, ai bisa kan noma na Amurka ta girka arzikinta. Kuma noman ma, wa suka yi ma Amurka noma? Baƙar fata ce, tun da kun san abin da ake faɗi traite négrière. Jigila ta sai da baƙar fata. An kwashi baƙar fata ƙasar Afirka, aka je aka saida ta duniya. Abin da ake faɗi traite négrière. Waɗanne ƙasashe suka yi wannan? Faranshi na ciki, Ingila na ciki. To, sai ya kasance ga yadda tarihi ya nuna, Afirka ta yi asara mutum miliyan 12 da wani abu, waɗanda an ka ɗauka daga Afirka kawai tumaki a tai a saida ƙasashen waje. Cikin miliyan 12 kin nan, miliyan 9 Amurka aka saida su, baƙar fata. Kun ga dalilin da wannan baƙar fata aka sa ta noma dangin kaɗa, da wannan dalilin noman Amurka ta fara girka arzikinta. Kenan kun ga noma ginshiƙi ne na girka arziki. Ita kanta Ingila ta girka arzikinta bisa kan kasuwanci, amma kasuwanci wanda ya shahi ruwa, commerce maritime. Shi da shi ne Ingila ta girka arzikinta. To kun ga kenan noma, kasuwanci, kiwo hanyoyi na in ƙasa ta riƙe su tana iya bunƙasa arzikinta. Ministan ɗauko zancen su saboda nan Nijar mu, alhamdulillah, muna al'ummarmu tana noma, tana kiwo, tana kasuwanci. Da kwai 'yan Nijar wanda sun ka zama professional bisa kan noma, ba su san ba komi sai noma. Da kwai kuma 'yan Nijar waɗanda ba su san ba komi sai kiwo. Haka zalika da kwai 'yan Nijar waɗanda ba su san ba komi sai kasuwanci. Kuma da kwai waɗanda 'yan Nijar waɗanda suna rungumar kasuwancin, su rungumi noma kuma su rungumi kiwo. Sai ka zo cikin gida ka ga bisashe. Bai hana in an yi ruwa mutumin ne ya tayi nomansa. Kuma bayan shi ya girka kasuwa, duk kasuwancin da aka yana da kayan da yake saida. To da a gaya muku, mun rungumi wannan abun. Da shi muka fasalin kayayyakinmu na saisuwa na bunƙasa arzikinmu. Wai kakin a tono wani uranium ko petrol nake gaya muku. Su uranium su petrol sun zaka don su ƙarfafa tahiyar arzikin ne. To, regionalization tana da daɗi. Saboda mi? Saboda in an ka yi ta, ana ƙara ƙarfafa noma, ana iya ƙarfafa kuma kiwo, ana iya ƙarfafa kuma kasuwanci da kowane hange. Na biyu, regionalization in an ka yi ta, an ka yi shinhiɗa mai kyau, wadda za ta kasancewa al'umma za ta jin daɗi bisa kan tahiyar ikon da aka yi mata. Tunda kun san an ce iko na al'umma ne, ba na wani ba ne. Yanda nasara ka faɗi, le pouvoir appartient au peuple. Iko na al'umma ne. To tunda iko na al'umma ne, a yi mai girki wanda al'umma za ta jin daɗinsa, wanda zai kula da al'umma. Duk wannan abu shi na cikin nazarin regionalization. Kun ga dai na gaya muku Nijar da kwai faɗi, kenan wajibi ne a yi regionalization. Nijar da kwai mutanen da sun ka ƙware bisa kan noma da kiwo da komi da komi, in ana so a kula da wannan, a yi regionalization, a kawo iko kusan jama'a, a kawo ragama iko kusan jama'a, kuma a yi tsari wanda zai sa jama'a ta yi aikin da ya kasance wanda zai bunƙasa ƙasa. To, refondation Wannan abun shina cikin tahiyar refondation. Kuma ƙasa girki na iko sai an yi refondation, sai an yi shi bisa kan refondation. Tunda duk girkin da an kai, na ce muku na Turawa ne, mu rabu da shi. Wani assemblée ta Turawa ce, a ɗauko député, a jama'a ta jefa ma ƙuri'a, sai ka hau kujerar ka ta député, sai kana aikata abin da partin ka ce. Kuma shi kansa partin Turai ce ta aza shi, sai abin da Faranshi ta ce shi shi ka yi. To, lalle kun ga dai mun sha wahala. Dalilin wannan wahalar da muka sha, kanmu ya waye, gan mu dawo wurin jiya. Mu yi abun da zai girmama, zai ƙarfafa arzikinmu. To, na gode, ni na Salifu Ibrahim Bako Socrate, président kin Fédération Niger Unie. In muka samu Allah ya ba mu sa'a wanga girki na région région an yi shi, kuma an tace, an ɗauki matakin da za shi tahiya daidai yadda ake so. To ni ni ce muku insha Allahu Niger za ta walwala kanta da talauci. Tunda wannan talauci Turawa na sun ka samu shi. Sun ka samu da talauci saboda su ci arzikinmu. To kaga yanzu da yake muna bisa kan refondation, kuma ita refondation duk abin da bai dace ba ga jama'a mu karkaɗe shi. Kenan wannan régionalisation tana bisa kan refondation. Tana bisa kan refondation. Mu karkaɗe duk wani shinhiɗa ta iko wanda Turawa sun kai mana fiye da shekara 70 suna cutuwar mu. Mun gano da wannan riga ikon ba ta ƙwarai ba ce. Wannan shinhiɗar ta ikon ba ta ƙwarai ba ce. Mu tsaya mu yi tamu. Kuma tamun ga in dai ba a tsara jama'a ba, a tsara su bisa kan noma, bisa kan kiwo, bisa kan kasuwanci, bisa kan abubuwa da yawa na ginshiƙi na ƙarfafa ƙasa da arzikinta. To shi yahi. Kuma a kiyaye iko na jama'a ne, ba a baka iko don ka cuci jama'a ko ka swaci jama'a. Wannan dole sai an aza kwamiti mai kiyayewa, mai sa ido. An san kai gwamnan jiha ne, amma wani abu baka iya ganin shi. Amma inda akwai kwamiti wanda zai sauraren jama'a, mutum ya zaka ya ce a matsayin shi cikin jama'a, ya zaka ce shi ya yi imani wani ya saci kuɗi kaza, ko ko wurin kaza da kaza da kaza da kaza, ko ko an yi ba daidai ba nan wurin a wajen shari'a, ko ko an yi kaza ba daidai ba, an yi kaza da kaza da kaza. Wannan in an ka yi shi, commission administrative tana tare da jama'a, jama'a za su jin daɗin lalle iko nasu ne, kuma ana nan ana yin shi bisa kan gyaruwar rayuwarsu, ba gyaruwar rayuwar wani ba dan an sa kashaf ko ko an aza ka wani abun ga. Wannan ya kamata shinhiɗar Turawa ce a ɗebe ta cikin kanmu. Kana da ragama iko ka mai da kanka mutumin jama'a. Yanda na gaya muku example kin General Tiani. General ne kuma shugaban ƙasa ne mai in ka ga ya zo cikin jama'a bai ɗauki kanshi ba irin waɗancan shugaban ƙasa na Afirka da muka gani yanzu. To shi ne shina irin wannan tahiyar tana cikin refondation. Kai ka tabbatar da komi zamanka na mai iko, kai mutumin jama'a ne, saboda jama'a kake nan. To ka aikata abu na jama'a. Gal ka nuna kai daban kake da jama'a. Kadan an yi shinhiɗa, an yi gurbi-gurbi na région région, kaga za a ƙara département département, kuma wasu garuruwa za su koma commune commune. To, kaga kenan za a shinhiɗa police da yawa cikin ƙasa, commissariat commissariat. Za a shinhiɗa gendarmerie, ragama iko dai za ta yawa. Justice ce, gendarmerie ne, mine ne, kuma école da yawa za su yawa. Banda shi hatta da université sai kaga an yi masu yawa cikin ƙasar. Amma inda abin ya hi mahibba shine programme de développement, tsari na bunƙasa ƙasa. Misali, gwamnati yana iya ba da umarnin cewa a yi nazari kowace région ta duba ta gani wani arziki Allah ya bata na noma, les terres cultivables, kuma da ruwa, inda ko ruwa kwance tafki wanda ake iya amfani da shi. To, an kai ɗauko région région kin da adda wannan, ana iya ba su programme Ana son ku noma abu kaza, dangin shinkafa ne, dan wane ne, dangin mine ne, dangin mine ne. Shi gwamnati, shugaban ƙasa da mutanen shi da prime minister da ministoci za su kasancewa umarni za su ba suwa jiha kaza ana son ta aikata abu kaza, dangin kiwo ne, dangin noma ne, hatta da wasu abubuwa can wanda ba mu saba da su ba. Le micro industry da kuma mutane da yawa sun fara kula da wannan. Yanzu na in ka ɗauki Yamai ko Nijar kin gaba ɗaya, da kawai waɗanda ke taya shin suna sayo 'yan ƙananan injinoni, a ɗauki leda a narke ta a yi so ana yin shi yanzu na Nijar, da sayo shi na aka Najeriya ko ina ne. Misali, 'yan abubuwa da yawa kana ganin za su ƙarfafa, za su shibkawa, za su shinhiɗa. To wannan duk sai ya tafi da tsarin iko na kirki. To na biyu wanda mutane za su cinkawa da shi, gadan wannan girki na region region an yi shi kenan, kaga tunda an ci iko na al'umma ne, za a yin girki na iko wanda ba irin na da ba. Wannan amma ni na wucin kana ban sani ba za a aikata shi haka ba za a aikata shi ba, ban dai sani ba. Amma kadan an yi haka, ya kamata a yi abin da nasara ka cewa commission administrative. Tunda dai yanzu ba ta head democracy muke balle a ce a yi député, a yi assembly, a'a, a yi créer commission administrative. Kowace region ta yi créer commission administrative kinta. Ita wannan kwamiti mai zaman kanshi shina zama ne saboda al'umma. Al'umma ne za ta tsaro mutanenta waɗanda za su zama kasancewa su sa ido. Kadan gwamnati ya aika budget cikin jiha kaza saboda aikata noma kaza ko abu kaza, ya kamata su sa ido. Ya kasance duk wani ɗan bariki mai aiki wanda aka ga ya yi détournement, ya ci kuɗi, commission administrative sai ta tona mai asiri, tunda tana nan zaman al'umma, ta kare hakkin al'umma. Koko kai a naɗa ka, ka taya kwaso 'yan gidanku, wanga shi na secrétaire, wanga shi na kaza, wannan ma commission administrative sai ta hana shi. Tunda ita zaman jama'a ne ta kai, ta sauraro abin da jama'a, kukan jama'a, kuma ta sa ido bisa kan haki ko ta yadda aka yi da iko a nan jiha. Yanzu ka ɗauki jihar da adda département uku, kowace département sai ta aiko kwamitinta, mutum biyar ne, mutum huɗu, sai a haɗu can inda barikin ta jihar su sa ido. Kai gwamnan jiha da su za ka aiki, za ka ba su umarni su waiwayi jama'a su aikata, kuma za su ɗauko umarnin jama'a su waiwayo gwamnan jiha. Shi na muka faɗi lokacin muna lakon mu ce centralisme démocratique, ya kasance décision ta taso da ƙasa ta yi sama, kuma umarni ya taso da sama ya yi ƙasa. Wannan commission administrative tana nan a kan jama'a. An ci kuɗi ne ta hana, ta tona asiri ta hana. Jama'a tana so a yi mata kaza, sai su ɗauko wannan zancen su gaya mu gwamnan jiha. Jiha tana so a aikata abu kaza, shi kuma kai gwamnan jiha sai ka aika can sama inda barak, inda ministoci da komi, don saboda kuɗin da aka samu dangin petrol, dangin uranium, sai ya kai ana raba su, a rarraba mu jihohi waɗanda sun kai program na kirki wanda za a kula da shi kuma a sa ido a aikata shi haka. Wai wannan nau'in kana ban san ko ya zo can ba ko bai zo can ba, saboda da kwai ƙasashen da sun kai haka, ka wasu shin haka nan na sun ka girmama, sun ka ƙarfafa arzikinsu. Kayi kaɗan in kai minister ne na shin ka ci kuɗi a ƙyale har kashe ka aka. To dole sai commission administrative an azata. A matsayina na ɗan ƙasa, in ina da shaida wani minister ya ci kuɗi, sai in gaya ma commission administrative. Tunda kuɗi na ƙasa na kuma pouvoir appartient au peuple, iko na jama'a ne. Kenan ba dan kana da riga iko ba za ka ɗauka abun jama'a kwan naka ko na gidanku. Wannan sai an yi kokowa an hana, in dai ana son regionalization kin a ci unhwaninta.
Hatta da wajen iko sai an tace, sai an kiyaye, sai an yi girki na kirki. Na ce muku demokrasiyan Turai ita hana mu, ita halaka mu. Normalement in an kai hakan ga, kenan kaga an fara matso ma demokrasi kin Afirka, inda za a magana da umarnin jama'a, inda za a kiyaye da dukiyar jama'a, ya kasance dukiyar jama'a ta yi jama'a unhwani. Ta yi jama'a unhwani, ba wani ƙato wurin shi na da riga iko. Kuma komi riga ka ta iko, gal ka ɗauki kanka fiye da kowa. Ka kiyaye kai ɗan ƙasa ne, kuma dalilin ƙasa kake. Hulɗoɗinka ya kamata su zama hulɗoɗi na kirki game da 'yan ƙasa. Ba don kana da riga iko ba za ka ɗauka kanka fiye da wasu. Yanzu General Tchiani, alhamdulillah, da ya gewaya cikin Nijar, ai kun gani, duk da yana general, in yaro ya bashi hannu, ya bashi hannu. Bai ɗauki kanshi mai rigar general ya yi ƙarfin kowa ba, nan take ba. Iko ka nuna gaban jama'a, jama'a ta hika, tunda le pouvoir appartient au peuple. Saboda iko nan na kake shugaban ƙasa ko kake minister ko kake kaza, to iko nan na jama'a ne. Kenan ba dan kana kusan jama'a ka nuna kai ka yi ƙarfin jama'a, a'a, ga mai taya da hankali, in baka tsaya ba ka mai da kanka abokin jama'a, ba ka iya gane kukansu. To shi ma sai an yi tsari, sai an yi tsari. Gal a yi mana irin wancan na demokrasiya, a kai député mutane su kada ƙuri'a su ɗauke ka, amma da ka haye sama, parti ne kake wa aiki ba jama'a ba. Kuma partin nan ma Faransa yake wa aiki ba ku ba. An kada ƙuri'a an ɗauko ka, ba ma député ba, har ma shugaban ƙasar. A kada ƙuri'a a ɗauko ka, sai ka hau gadon iko, ka ɗauki kanka kawa ka kowa, tura ɗaya kake wa aiki. To wannan abin sai an hana shi. Inda da kwai commission administrative, ita za ta hana wannan, tunda ita tana nan saboda al'umma, al'umma ne ta naɗo ta. Cikin jiha inda kwai département uku, kowane département sai a aiko mutane shi mutum biyar biyar. Kuma ma a cikin département kin ba haka ake ɗaukar ka ba, sai a ɗauko ka bisa kan an san kai adali na, kana da adalci, kana da kishi. Za ku kiyayewa bisa kan tahiyar jihar, kuma kuna ƙarshen gwamnan jiha. Ku hana duk wani abu wanda zai tauye bunƙasa arziki, kuma ku yi aiki saboda jama'a. Abin da jama'a ta kukan jama'a, ku kawo shi kusan gwamnan jiha. Buƙatar gwamnan jiha wajen jama'a, shi haɗa muku, ku zo ku ga jama'a. Kenan kun zan kawan médiateur, kuna na tsakankanin waɗanga biyun. Saboda mi? Saboda ku kiyaye. In ba haka sai ga mutum da riga iko ya ta ɗauki kanshi wani abu. To inda akwai commission administrative sai ta hana shi. Swata ce kai, bawan Allah ya gani ya zo ya faɗi. Ko kana da riga iko ka zo ka yi ikon da bai dace ba, sai a kawo kuka inda commission administrative ita ce za ta tahiya ta hana. Kaga kenan a lokacin nan duk wanda adda riga iko zai tsaya shi iko hisibillahi.